ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya da yabo wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ƙara tsawaita mana rayuwa zuwa daidai wannan lokaci mai albarka, kuma ya sanya mu cikin waɗanda za mu amfani wannan lokaci mai albarka a amfanin da ya dace, yamma mu masu isar da saƙon, yamma kuma ku masu sauraron, yamma kuma su gidan talabijin wannan mai albarka ta Sunna TV wajen isar da saƙo a daidai wannan lokacin. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Darasinmu na makarimul akhlaq, kyawawan halaye, nagartattun ɗabi'u, dattaku, kawaici da sanin ya kamata. Yau abin da za mu tattauna insha Allahul Karim magana ce ta mu'amala tsakanin mutum da mutum. Allah Tabaraka wa ta'ala bai yi ɗan adam don ya rayu shi kaɗai ba, wai ka rayu kai kaɗanka, a'a, ba haka ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙaddara mutane ne suka haifo ka, mutane ne suka karɓi haihuwarka, mutane ne suka ainihin rene ka, mutane ne suka ainihin ciyar da kai, suka shayar da kai, mutane suka karantar da kai, mutane suka ɗauke ka aiki, mutane suke biyan ka aiki, mutane ne za su jira ka har zuwa lokacin da za ka bar duniya, mutane ne za su gaya ma kalmar shahada lokacin barinka duniya, mutane ne za su kai ka kabari su je su binne ka. Saboda haka tun daga farkon ta abun da zuwan ɗan adam har zuwa ƙarshensa, babu dama bai zauna shi kaɗansa ba, sai da ya ringa mu'amala da wannan jama'an, wa'annan jama'an, wa'annan jama'an, wa'annan jama'an har zuwa ran da ya bar duniya. Akwai wa'anda aka tilasta musu mu'amala da kai, akwai wa'anda mu'amalansu da kai mustahabbi ne, akwai wa'anda mu'amalansu da kai za su samu lada in sai mu'amala da kai. Duk haka Allah ya kakkasa daban-daban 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 daban da gwargwadon yadda waɗanda suka fi kusanci da kai wajen mu'amala suke, wajibcin mu'amalansu da kai yake, gwargwadon yadda ake da buƙatar ka kame cutarwanka daga gare su. Asalin magana, abin da ake nema shine kowa kare cuci kowa. Kar na cuce ka, kar ka cuce ni, kar kowa, kar wani cuci kowa. Haka ake buƙata. Ƙa'idar da manzon Allah ya faɗi kenan sallallahu ta'ala sallama, la darar wa la dirara. Kar in cutas, kar a cuce ni. Kar na cuci wani, kar wani ya cuce ni. Kar ka cuci wani, kar wani ya cuce ka. Ƙa'idar kenan, la tazlimuna wa la tuzlamun. Kar ku yi zalunci, kar a zalunce ku. Wannan ƙa'idar da Allah ya sanya wa duniya kenan. Kuma da al'umma ta rayu akan wannan ƙa'idar da Allah ya ajiye mata, da an samu hutu a abubuwa da yawan gaske, da matsalolin al'umma masu yawan gaske sun samu hutawa. Amma saboda ɗan adam yana da wata ƙa'ida ce a cikin rayuwarsa, idan ba an warkar da wannan tunanin nasa ba, to zai ci gaba da tafiya akan wannan. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ard fa abaina an wal jibala fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insan. Saboda me? Innahu kana zaluman jahula. Allah ya kawo alif da tashi da kisra kasa. Innahu, dan adam, kana zaluman, azzalumi ne, jahulan, jahili ne. Asali a haka dan adam ya gino a rayuwarsa. In ba ya samu karantarwan addini ba, ya samu fahimtar addini ba, ya sa ilimin addini a aiki ba, idan ba haka ya faru ya samu gare shi ba, tabbas zai ci gaba tafiya akan waɗannan siffofi miyagu guda biyu, na zalunci da kuma wauta, na zalunci da jahilci. To shi yasa ake da buƙatan duk wani mutumin da ya taso, lokacin da mutum ya iso duniya, iyayensa su tsaya sosai wajen ganin cewa sun kawar da waɗannan miyagun ɗabi'u guda biyu a jikin ɗansu. Na farko, su kawar da zalunci a cikin rayuwarsa. Kar ya ga zalunci, kar ya fahimci zalunci, kar ya ji zalunci, kar ya ji ana faɗan zalunci, kar ya ga ana mu'amala ta zalunci.
A duk inda zai kai kawo a cikin gidansu, kar ya ga mahaifinsa na zaluntar babarsa. A cikin gidansu kar ya ga mahaifiyarsa tana zaluntar ainihin mahaifinsa. A makaranta kar ya ga malamai suna zaluntar ɗalibai, kar ya ga ɗalibai suna zaluntar 'yan uwansu, kar ya ga wani malami na zaluntar wani malami, kar ya ga wata malama tana zaluntar wani. Duk inda zai zauna a mu'amalar da zai yi, to kar a bari ya ga zalunci, balantana ya koyi zalunci. Kar a bari ya ji zalunci, kar a bari ya ji kalma ta zalunci, balantana ya koye ta. Saboda haka lokacin da ya taso yana ƙarami, to cikin gidansu nan ne kawai ya saba da su. To kar ya ga zalunci gurin yayyunsa, kar ya ga zalunci gurin ainihin abokan na gidan cikin gidansu, kar ya ga zalunci a gurin babansa, kar ya ga babansa zai iya dukan babarsa, kar ya ga babansa zai iya dukan wasu daga ciki, kar ya ji zalunci, kar ya ga zalunci a gurin babarsa. Ya ga yadda wani lokaci wasu matan sukan rage wasu abubuwan da aka ba su na amfanin al'umma gaba ɗaya, su rage saboda amfanin kansu. Kar a bari yaro ya ga wannan, kar a bari yaro ya koyi wannan. Domin tun daga gida sau da yawa idan aka sake wannan ɗabi'a ta zalunci da aka halicci ɗan adam a kanta, aka ajiye ɗan adam a kan wannan, idan gida aka tafi da wannan, to yaro sai ya zama ya riƙi wannan ɗabi'ar, in aka yi wasa har sai ya girma da wannan. Shi yasa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, domin ya kawar da wannan hali daga jikin hatta yara, ya ci abinci da yara don ya gwada musu yadda ake kawar da zalunci hatta a gurin cin abinci. Ya ce, ya gulam, sammillaha wa kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Ya ce, ya kai yaro, in ka zo cin abinci ka ce bismillahi, ɗaya kenan. Na biyu, ka ci gabanka. Na uku, ka ci da hannunka na dama. Ko kuma na farko ka ce bismillahi, na biyu ka ci da hannunka na dama, na uku ka ci gabanka. Wannan idan mutum ya yi wannan, to an fara kawar masa da ɗabi'a ta zalunci. Domin daga inda aka bar yaro yana yawo da hannunsa a cikin kwano, in ya ga nama a gaban wani ya kai hannu ya ɗauka, in ya ga miya a gaban wani ya kai hannu ya ɗauka, ya rena abin da ke gabansa. To in aka yi wasa da haka zai tashi a cikin rayuwarsa da rena abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi, ya yi ta ƙoƙarin kai hannunsa ta ko'ina sai ya yi zalunci, kamar yadda ya saba da kai kawo da hannunsa a lokacin yana ƙarami, ba a kwaɓe shi ba, ba a ja hannunsa ba, ba a hana shi ba. Saboda haka a hana shi zalunci. Bayan wannan, a kawar da duk wata ɗabi'a ta wauta daga jikin yaro. Yawan ihu kawai a cikin gida, yawan son kai. A koya wa yaro tun yana ƙarami kalmar manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. A koya wa yaro bayarwa da kyauta wa 'yan uwansa tun yana gida, ya saba da in ya samu to abun nan ƙannansa da waɗanda suke gida tare su ne suka samu. Ya saba da wannan tun baya son ya riƙa bayarwa, a matsa masa daidai gwargwado ya riƙa bayarwa har ya saba da kyauta, har ya zama na wauta ta kawo daga cikin rayuwarsa. A koya masa karatun Alkur'ani tun yana ƙarami saboda jahilcin nan ya kawo daga cikin rayuwarsa. A koya masa hadisai. Shi yasa al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alaihi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya gafarta masa, yayi littafin nan nasa, littafin da ya sanu a gurin kowa da kowa. Tun muna firamare aka koya mana, kuma kusan kowa daga cikinmu tun yana firamare aka koya masa littafin Al-Arba'un Nawawiyya. Al-Arba'un Nawawiyya, wai malam Nawawi rahmatullahi alaihi yayi wannan littafin ne saboda a fara tarbiyyantar da yara tun suna ƙanana su fahimci ilimin, har samu wayannan hadisai guda 40. Duk yaron da ya samu wayannan hadisai guda 40 tun yana ƙarami, to in Allah ya yarda wannan ɗabi'a ta az-zulmu wal jahlu, zalunci da wauta da jahilci, ɗabi'un za su kawo daga gare shi, in ji manzon Allah, za su kawo daga gare shi, in ji al-Imam Nawawi rahmatullahi alaihi. Saboda haka shi yasa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake gaya wa sayyidina Abdullah dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, kuma za ka kara fahimtar dalilin da al-Imam Nawawi rahmatullahi alaihi ya kawo wannan hadisin ya sa a cikin littafinsa mai albarka, littafin Al-Arba'un Nawawiyya. Hadisin ya gulam Inni uallimuka kalimatin, ihfazillaha yahfazka, ihfazillaha tajidhu tujahaka, wa idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah, wa alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lan yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, wa in ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, rufi'at al-aqlam wa jiffat as-suhuf, rufi'at al-aqlam wa jiffat as-suhuf. Abinda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke gayawa Abdullah bin Abbas kenan radiyallahu anhu, ya ce masa: ya gulam, ya kai yaro, ya kai ƙaramin yaro, domin ya kawar da ɗabi'un nan guda biyu da ɗan adam ya zo da su duniya, a zulmu wal jahlu, zalunci da jahilci, zalunci da jahilci. Ya ce: ya gulam, ya kai yaro, inni u'allimuka kalimatin, zan sanar da kai wasu kalmomi. Ihfazillaha, ka kiyaye dokokin Allah, ya hafazka, Allah zai kiyaye ka, Allah zai kare ka. Daga cikin abin da ɗan adam zai bi, ko da wani ya kawo masa farmaki domin ya masa illa a rayuwarsa, Allah ya shiga cikin maganar ya kare shi, to mutum ya zama mai kiyaye dokokin Allah. Ba zai yiwu mutum ya zama yana wasa da dokokin Allah, baya kiyaye dokokin Allah, kuma ya tsammanin kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi kariya daga bandits, ya bashi kariya daga assassins, wato yan fashi da makami, ya bashi kariya daga kidnappers, ya bashi kariya daga yan baboko, ya bashi, ba zai yiwu ba. In dai da gaske muna son kariyar Allah ta cin mana, to mu kuma mu girmama Allah, mu kokarta mu kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. In muna son Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu jagorori nagartattun jagorori, to mu zan mutane masu kiyaye dokokin Allah Tabaraka wa ta'ala. Kafin in ci gaba da wancan, bari in ɗan reshi kaɗan. Wani ya zo ya samu Sayyidina Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce masa: baka mana shugabanci irin shugabancin da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya mana, baka mana shugabanci irin shugabancin da Umarul Faruk radiyallahu anhu ya mana, baka mana shugabanci irin shugabancin da Usman bin Affan radiyallahu anhu ya mana. Sai Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, ya ce abin da ya sa nawa shugabancin ya bambanta da nasu shugabancin, saboda da Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, da Umarul Faruk radiyallahu anhu, da Usman Zunnurain radiyallahu anhu, iri na suka shugabanta, ma'ana irin Aliyu bin Abi Talib suka shugabanta. Ya ce to ni kuma lokacin da na zo shugabanci na, irin ka da irinka nake shugabanci. To shi yasa tsarin shugabancin dole ya canza, domin ga irin jama'an da nake shugabanta. Ya tabbas idan shugaba ya nagartu da kyau, to za a samu jama'u na gari. To kamar kuma yadda idan jama'a suna son jagoranci, nagartacciyar jagoranci ta zaune a kansu, lalle su zama mutane na gari, su ma su gyara su zama nagari. Kamar da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, Farfesa, Allah ya kara masa imani ya sa ya ƙarshe mai kyau, yake ba da bayani akan cewa canjin shugaba da shugaba ba shi ke sa a samu nagartaccen shugabanci ba, amma canjin ɗabi'u su ke sa a samu nagartaccen shugabanci. Wannan faɗin Allah ne tabaraka wa ta'ala da Allah ya ce: zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah ta'ala baya canza ni'imar da ya dora wa mutane sai sun canza da kansu. Allah ta'ala ce: inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah baya canza abin da yawa mutane ta ni'ima sai sun canza da kansu. Allah baya canza abin da jama'a suke kai ta matsala da wahala sai sun canza da kansu, sun canza abin da ke cikin rayuwarsu, sai sun canza abin da ke cikin rayuwarsu. Allah ya taimake mu. Mu koma kan wancan hadisi, hadisi na Abdullah dan Abbas, Allah ya kara masa yadda, da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke ce masa: ihfazillah ya faska, ka kiyaye dokokin Allah, Allah zai kiyaye ka, Allah zai kare ka. Ihfazillah, ka kiyaye dokokin Allah, tajidhu tujahaka, zaka samu Allah Tabaraka wa ta'ala yana mai shiga gaba gabanka akan dukkan lamarinka gaba ɗaya. Allah zai maka jagoranci. Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai bari ka faɗi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai bari ka ci da baki ba, in dai zaka kiyaye dokokin Allah, in dai zaka yadda Allah ta'ala shine komai da komai akan rayuwarka, to shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai baka kunya ba. Ba hali ba ne na Allah, ba ɗabi'a bace ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Kirki irin na Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa shi Allah in an bi shi baya bari mutane su taɓi, baya bari mutane su lalace, baya bari a yi nasara akan mutane, baya bari mutum ya ce wayyo Allah. Eh, In ana son a bar cewa wayyo Allah, to abi Allah Tabaraka wa ta'ala. Abin Allah ne Allah ke sallaman wayyo Allah. Saboda haka sai manzon Allah ya ce masa sallallahu ta'ala alaihi wasallam, ya ce masa wa idza sa'alta, idan zaka roƙa, fas'alillah, ka roƙi Allah. Tunda kaga tun yaro na ƙarami gulam ake koya masa wa za a fara roƙa. In zaka roƙa ka fara roƙon Allah. Wa idza sta'anta, idan zaka nemi agaji, agaji na ƙarshe, irin agajin da babu wanda ya isa ya ma wannan agajin sai shi Allah, fasta'in billahi, ka nemi agajin a gurin Allah. Dan Allah ya ce mu riƙa cewa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya kai Allah, kai muke bautawa kuma kai muke neman agajinka. Sai ya ce masa wa'alam, ka sani, annal ummata, al'umma gaba ɗaya, law ijtama'at, inda za su taru, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan su taimake ka su amfanar da kai da wani abu, lan yanfa'uka, ba za su iya ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai da abin da Allah ta'ala ya riga da ya rubuta daman tabbas naka ne. Tabbas tabbas za ka samu amfana da wannan. Duk yadda al'umma, idan mutum mahaifinsa shugaban ƙasa ne, dukkan abun nan a babarsa ita ce ainihin matan shugaban ƙasa baki ɗaya, yayyunsa su ne gwamnoni, kawunansa su ne ministoci, sannan ƙannansa su ne ainihin ciyamomin local government. Duk kowa ya ce yana son ya masa alkhairai, ya fidda shi daga cikin matsala. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce lan yanfa'uka, ba za su iya ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya riga da ya rubuta maka, ya riga da ya rubuta maka. Shi yasa yana daga cikin abin da ke kawar da hasada a cikin rayuwa, ke kawar da jin haushin mutane a cikin rayuwa. Ko da kana ganin wane ya kai matsayin da ya kamata ya taimake ka, ya kamata ya agaza maka, kuma da gaske ne ya kamata ya taimake ka, ya kamata ya agaza maka, sai kuma har ya gama zamansa a gurin bai ma wani abu ba, kar ka ji haushinsa, ka dawo zuwa gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Inda Allah ya rubuta zai ma da ya ma. Tun da kaga bai ma ba, Allah ne bai rubuta ba. Duk yanda ya so ya ma, in Allah bai rubuta ya ma ba, na rantse maka da Allah da babu wani Allah in ba shi ba, ba zai iya maka ba, ba zai iya maka ba. To mu ɗauki wannan a cikin rayuwarmu, sai mu daina jin haushin mutane, mu daina kwafa idan wani ya samu matsayi, ko wanka ya samu matsayi, ko kawunka ya samu matsayi, ko wani ɗalibinka ya samu matsayi, ko ɗan babbanka ya samu matsayi, sai bai taimaka maka da abin da kake ganin ya kamata ya taimaka maka ba, sai bai ɗauki nauyin abin da ya kamata ya ɗauki nauyi a cikin rayuwarka ba. Ka yi haƙuri, ka koma zuwa gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ne bai ga dama abin ya faru ba, duk da ya kamata a ce shi ya yi ɗin. To amma ta ɓangaren ka, ka jingina abin zuwa ga Allah ta ka'idar wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, ko wa ma tasha'una illa an yasha Allah inna Allah kana aliman hakima. Da wannan zaka fahimci abubuwan da ya kamata. Sai Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ci cewa Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, walau ijtama'u, da a ce duniya gaba ɗaya za su taru, ala an yadurruka bi shay'in, akan za su cutar da kai, sai sun wahalar da kai, a ce shugaban ƙasa na jin haushinka, gwamnoni suna jin haushinka, ministoci suna jin haushinka, ciyawomin local government suna jin haushinka, kowa kuma ya ce sai ya wulaƙanta ka, kowa sai ya ce sai ya tozarta ka. To Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce ka ji a ranka, lan yadurruka, ba za su iya ba, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai da abin da Allah ya rubuta zai same ka. Rufi'atil aqlam wa jufatis suhuf, an riga da an gama rubutu, in ji manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi yasa Allah cikin Qur'ani ya ce ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizul Hakim. Allah ta'ala ce ma yaftahillahu lin-nasi, duk abin da Allah ya buɗa wa mutane, min rahmatin, na rahamarsa, duk abin da Allah ya yi niyan wani ya samu na rahamarsa, duk abin da Allah ya so ka samu na rahamarsa, fala mumsika laha, babu wanda ya sai riƙe ya ce ya hana ka, babu wannan. Wa ma yumsik, duk abin da Allah ya hana ka, fala mursila lahu, babu wanda ya isa ya sako ya kawo maka wannan, babu wannan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, babu wannan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To kaga wannan fa ana karantar da yaro ne ƙarami domin a cire shi daga cikin ɗabi'an nan da ɗan adam ya zo duniya da ita na cewa innahu kana zaluman jahula, a kawar da jahilci daga cikin rayuwarsa, a kawar da zalunci daga cikin rayuwarsa. Domin rashin kawar da zalunci daga cikin zukatan yara, tunanin zalunci daga cikin zukatan yara, shi ke sa mutum ya iya jin cewa kamar zai iya shiga ta hanyar zalunci ya samo wa kansa Abin da Allah bai ga daman ya samu ba. Da wannan sai cuci wani, da wannan sai kwaru wani, da wannan sai zalunci wani, da wannan kan sanya kaga wani ya rage mudu a kasuwancinsa, ya rage mudu a gurin saida yadinsa, ya rage mudu a gurin aikinsa na gwamnati, ya rage mudu a cikin rayuwarsa gaba ɗaya, wai domin ya samu tara abubuwa sama da ake tsammani. Ya yi zamana ya yi algus a kasuwancinsa, ya yi keta a kasuwancinsa, ya yi abin da bai kamata ba, ya shiga ya yi fashi, ya shiga ya saci kayan mutane, ya yi abin da bai kamata ba, wai dan ya da ya samu wasu abubuwa. Amma da mutum zai fahimci wannan hadisin da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke ga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhuma cewa duk abin da Allah bai baka ba, ba za ka samu ba. Duk abin da Allah ya baka za ka samu, baka tsallake arzikinka, baka kasa isa rabanka. Wannan ka'ida ce a cikin rayuwa. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ke cewa a cikin hadisi ingantacce, kar jinkirin zuwan arziki daga Allah tabaraka wa ta'ala, arziki bai sami iso ma yanda ke buƙata ba da wuri. Wani yayi gida kai baka yi ba, ko kuma yayi gidan amma gidan ya fi naka kyau, kai baka yi irin wannan ba. Wani yayi mota, tsaleliyar mota, kai baka yi irin wannan ba. Wani na shiga manya-manyan shaddodi da manya-manyan galiloli wanda kai baka samu daman shiga wannan ba. To kar jinkirin isowan arzikin zuwa hannunka ya sanya ka shiga neman arziki ta hanyar haram, ta hanyar gunda Allah bai amince ba. Kar ka yadda da wannan. Dan ka'idar da Allah ya ta faɗi, kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ba da bayani, shine inna ruhal qudusi nafatha fi rawi annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha fattaqullaha wa ajmilu fit talabi. Fattaqullaha wa ajmilu fit talabi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi ya ce mala'ika Jibrilu ya mun magana kai tsaye cikin zuciyata, ya mun magana, ya mun bayani, ya mun busa cikin zuciyata. Ya ce maka me ya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam? Ya ce annahu lan tamuta nafsun, babu wanda zai bar duniya, babu wanda zai rasu kowaye, hatta tastakmila rizqaha, har sai ya cinye arzikinsa, har sai ya kammale cinye arzikinsa. Akan wannan, in mun fahimci wannan yaren, wannan magana ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama, za mu gane abin da annabin ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa ajmilu fi talabi, in kun tashi neman arziki ku bi hanyar da dace wajen neman arziki. Ana ruwaito magana daga Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu cewa wata rana ya fita bayan gari haka, wasu 'yan garuruwa da ke bayan gari, yana ɗan zazzagawa akan raƙuminsa. Sai ya isa zuwa wani gari bayan garin haka, sai ya ga wani masallaci nan wanda da bai san wannan masallacin ba. Sai sha'awar ya shiga ya nafila cikin masallacin ya zo masa. Ya sauka, sai ga wani yaro zai wuce, akwai wata kasuwa da take ci a wani ƙauye da ke gaba can. Sai ya ba wa yaron ajiyar raƙumin, sai ce ɗan riƙe mun, ba za na shiga ne sallah na yi nafila a nan gurin. Ya shiga ya nafilar ya fito. Da ya fito sai ya zo samu yaron baya nan, kuma ya kunce akalan raƙumin, ya tafi da akalan raƙumin, an bar raƙumin babu ainihin komai a bakin raƙumin. Sai na Aliyu Allah ya ƙara masa yadda sai ya gane wanda aka baiwa amanar raƙumin ashe. Ya rasa yadda zai yi. Can sai ga wani mutum nan ya zo wucewa, zai tafi can gunda kasuwanci ke cin, ake cin kasuwanci a can. Sai shi sai na Aliyu Allah ya kara masa yadda ya tsaye da mutumin, ya ba shi sautu da cewa ya je a gaba zai samu wannan yaron a can a hanya da wannan abun nan akalin raƙumin a hannunsa. Ko nawa ne yaron ya sayar masa, ya sayo ya dawo masa da shi. Kwatsam ko sai shi wannan mutumin ya yi kicibis da wannan yaron, ya sayo ya kawo Sayyidina Aliyu Allah ya kara masa yadda. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu yake tambayan shi wannan mutumin, nawa ya sayar maka? Ya ce ya sayar mun ne akan dinari guda. Sai Sayyidina Aliyu Allah ya kara masa yadda ya kabbara ce Allahu akbar, wallahi abin da na yi niyan zan bashi kenan in na fito, amma kaga bai samu ta hanyar halal ba, ya je ya samu ta hanyar haram. Kaga kenan ashe ko da ka bi hanyar haram ka tara abin da ka tara, asali abin da ka tara ɗin nan Allah ya kaddara za ka samu, amma kai ne yanzu ya rage aikinka ka bi ka samu abin ta hanyar da ta dace wajen samowa. Shi yasa shi manzon Allah sallallahu ta'ala su ce fattaqullaha wa ajmilu fi talabi, ku ji tsoron Allah in kun tashi nemowa ku bi hanyar da ta dace wajen nemowa. To wannan duk abu ne da ake koya wa yara tun suna ƙanana, tun suna ɗan mitsi-mitsi, Saboda kar su taso su zama azzalumai, kar su taso su zama jahilai, kar su taso su zama masu wauta wa al'umma. Babban malami Malam Abubakar Aljazairi rahmatullahi alaihi, lokacin da yake tattaunawa kan wata aya daga cikin suratul Nisa'i, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba da bayani akan marayu, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa qulu lahum qawlan sadida. Idan ba a manta da ni ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wal yakhsha alladhina taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. Jamil. Falyattaqullaha, Allah ta'ala ce waɗanda aka ba su marayu ko waɗanda suke da marayu a cikin anguwanninsu da kuma garuruwansu, lallai su kiyaye dokokin Allah, su ji tsoron Allah game da marayun nan, su ɗauki nauyin marayun, kuma kar su taɓa dukiyoyin marayun, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗanda su suke tsoron idan aka bar musu ƙananan yara, ƙananan marayu, idan suka bar duniya suka bar marayunsu a baya, suna tsoron kar a musu watandan dukiyar marayun, a hana marayun walwala da dukiyar. Suna tsoron kar su ma su bar marayu a baya, ya zama na an yi watsi da marayunsu, ba a ɗauki nauyin marayunsu ba. Su ma su ji tsoron Allah kan marayun wasu, su ma su ji tsoron Allah kan kula da wasu marayu, in ji Allah. Sai ya ce wal yaqulu qawlan sadida, su faɗa musu magana nagartattun maganganu. Malam Aljazairi rahmatullahi alaihi ce nagartacciyar magana ita ce a sa maraya a makaranta ya fahimci addini, ya fahimci ilimin zamani, saboda ya koyi ƙaulan sadida a gurin koyon addini yadda ya kamata. Idan an koya masa wannan, ba zai zama azzalimi ba. In an koya masa wannan, ba zai zama jahili ba. In an koya masa wannan, zai zama mutumin kirki. Yan uwa masu albarka, a nan muka zakata insha Allahul Karim. Babban abin da wannan darasi namu na yau ke ɗauke da shi shine ƙoƙarin kiyayewa daga ainihin cutar da wasu. A darasi na gaba za mu ƙara faɗaɗa magana akan wannan insha Allahul Karim. Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana albarka. Yau wani tasha mai albarka albarka, ya ƙara mata albarka, ma'aikatan cikinta ya ƙara musu albarka, mu masu gabatar da darussan ya ƙara mana albarka, ku masu sauraron darasi da kallon darasin ya ƙara muku albarka. Wannan ƙasa tamu da ake ƙoƙarin abun nan na shugabanci, muna fatan Allah Ta'ala ya za a mana shugabanni nagari, ya wuce mana gaba, ya za a mana shi wanda Allah ya gamsu nagari ne, wanda shi ya fi cancanta wa al'umman nan. Ya Allah, muna roƙonka ka za a mana shi, ya Allah, ko shi muke so ko ba shi muke so ba. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.